Assalamu alaikum, Muhammad Annur Muhammad ke muku fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya na Laraba ta bara na samu, za ku ji cewa shugaba Trump na Amurka ya yi kira ga 'yan Iran da su ci gaba da zanga-zanga, yana ba su tabbacin cewa taimako na nan tafi, yayin da Iran ɗin ke cewa yana angiza tashin hankali. Alƙaluma sun nuna cewa shekarar da ta gabata, 2025, na ɗaya daga cikin shekaru uku mafiya zafi a tarihin duniya. A Najeriya, masana harkokin tsaro a ƙasar na ganin kayan aikin soji da Amurka ta taimaka a ƙasar da su za su taimaka mata gaya.
Sojojin Najeriya suna buƙatar haɗin kai da taimako irin haka. Za a yi amfani da su a yi duk saƙon da suke, kuma inda har ya kasance akwai bayanan sirri, ina ganin in aka mai da himma za a yi maganin waɗannan matsaloli.
To har wa yau shugaban Najeriya kuma shugaba Tinubu kenan ya ce zai shirya wani taro na haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da haɗaɗɗiyar daular Laraba nan gaba, kwatankwacin wanda yake halatta yanzu a daular. Ko menene amfanin taron ga ƙasashen?
Wannan irin taro abin da yake kawowa shine, to ku da kuke da arzikin iskar gas, ku da kuke da arzikin hasken rana, ku da kuke da arzikin kaza, ya za a yi duk mu haɗa sanin da muke da shi da yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa mun ci da ƙasashen mu gaba.
To ma sauraro, da fatan za a mana gafara ɗan shirin da aka ji. To akwai kuma wasu rahotanni bayan waɗannan, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Iraniyawa da su ci gaba da zanga-zanga da suke yi kan ƙin jinin gwamnati, tare da basu tabbacin cewa taimakonsa na nan tafe.
The timing of any US action is still far from clear, but there is a sense of urgency.
Wakilin BBC ya ce lokacin ɗaukar duk wani mataki na Amurka har yanzu ba a san shi ba takamaimai, amma akwai alamun nan nan kusa. Trump ɗin da yana ta gana da masu ba shawara kan tsaro akan matakin da zai ɗauka. Shugaban ya gaya manema labarai cewa yana ƙoƙarin tattara ainihin alƙaluma akan yawan mutanen da aka kashe, kuma zai mayar da martani daidai wa daida. Haka kuma ya lashe takobin ɗaukar tsatsauran mataki idan Iran ta fara rataye masu zanga-zangar, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna alamun za ta fara daga yau Laraba. Ofishin jakadancin Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi shugaban na Amurka da angiza tashin hankali tare da dasa harsashin neman hamɓarar da gwamnatin Musulunci ta Iran. Masana kimiyya sun ce shekarar da ta wuce, 2025, na ɗaya daga cikin shekaru uku da aka fi zafi a duniya a tarihi. Alƙaluma daga hukumar ƙasa hasashen yanayi ta Birtaniya da kuma ta Turai sun nuna yanayin zafi na duniya ya wuce maki 1.4 a ma'aunin Celsius sama da yadda ake gani a kafin samun masana'antu. Masu bincike sun ce amfani da makamashi mai ɗumama yanayi shine sanadi, kuma hakan zai ci gaba matuƙar ba a daina ko rage amfani da makamashi mai fitar da hayaƙi ba. China ta sanar da ƙarin ciniki mafi girma da ta yi a cikin shekara a tarihi, duk da dambarwar haraji da take yi da shugaba Trump na Amurka. Ƙasar ta ce ta sayar da ƙarin kaya da ayyuka na dala tiriliyan 1.19 fiye da waɗanda ita ta saya daga waje a shekarar da ta wuce. Hakan ya nuna ƙaruwa da kashi 20% a kan shekarar da ta gabata, yayin da cinikayyarta da Amurka ta ragu da kashi 1 bisa 5, ayyuka da kayan da take fitarwa zuwa ƙasashen waje sun bunƙasa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Thailand na cewa mutane da dama sun rasu, wasu gwammai kuma sun ji rauni bayan da wata katuwar kugiya ta aikin layin dogo ta fada kan wani jirgin kasa a arewa maso gabashin babban birnin ƙasar Bangkok. Rahotannin farko sun nuna alamun cewa ana amfani da kugiyar ne wajen ginin gadar jirgin kasa mai gudun tsiya, inda ƙungiyar ta faɗo. An ga hotuna a kafafen yada labarai na ƙasar da ke nuna wasu sassan taragon jirgin kasa na cin wuta, kuma wasu taragan sun kauce daga layin dogo. Har yanzu dai ba a bayyana, wato har yanzu dai bayanai na ci gaba da fitowa akan hadarin. Amurka ta ce Venezuela ta fara sakin Amurka da ta ɗaure sama da mako ɗaya bayan da Amurka ta shiga ƙasar ta kama shugaba Nicolas Maduro ta yi awon gaba da shi. Wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya bayyana matakin a matsayin abu mai muhimmanci.
Last week, President Trump said he called off a second wave of strikes.
Wakilin BBC ya ce a makon da ya gabata shugaba Trump ya ce ya dakatar da hare-hare kashi na biyu lokacin da ya ji cewa Caracas na bayar da haɗin kai game da sakin fursunonin na siyasa. Hukumomin Venezuela dai sun yi alkawarin sakin Amurkawan a matsayin wani mataki na neman zaman lafiya da Amurkar.
Yawancin waɗanda aka tsare dai an kama su ne a lokacin zanga-zangar ƙin amincewa da sake zaɓen Mr. Maduro a 2024 kan zargin gagarumin magudi a zaɓen. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump ya yi kira ga 'yan ƙasar Iran da su ci gaba da gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, kuma ya shaida musu cewa taimako na kan hanya. Mr. Trump dai na tuntubar masu ba shawara kan harkokin tsaro kan matakan da zai ɗauka. Ga rahoton Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Yayin da shugaba Trump ya yi wa Iraniyawa alkawarin kai musu ɗauki, wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama da ofishinta ke Amurka ta ikirarin cewa mutum fiye da 2,000 ne aka kashe tun bayan fara zanga-zangar nuna rashin amincewa da tsadar rayuwa fiye da makonni 2 da suka gabata. Ƙungiyar ta Hirana ta ce kawo yanzu ta tabbatar da mutuwar masu zanga-zanga 1,850 da mutum 135 da ke da alaƙa da gwamnatin ƙasar da fararen hula 18, ciki har da yara tara. Ta ce mace-macen sun faru ne a cikin kwanaki 17 da suka gabata, kuma a ce wata ta tattara waɗannan alƙaluman ne duk da cewa hukumomin ƙasar sun katse intanet. A ɗayan ɓangaren, wani jami'in gwamnatin Iran ya faɗa wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa mutum 2,000 ne aka kashe, amma ya ɗora alhaki akan 'yan ta'adda. Shugaba Trump ya faɗa wa 'yan jarida cewa yana ƙoƙarin tattara alƙaluma masu sahihanci game da adadin waɗanda aka kashe, kuma zai ɗauki matakin da ya dace bayan ya yi hakan. Shugaba Trump dai na nazari akan amfani da ƙarfin soji da wasu matakai domin mai da martani akan yadda Iran ta tunkari masu zanga-zanga, kuma a jiya ne ya sanar cewa ƙasarsa ta sanya harajin kashi 25 ga ƙasashen da ke kasuwanci da Iran ɗin. A ɗayan ɓangaren, jami'an diflomasiyyar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi Mr. Trump da tada zaune tsaye tare da shimfiɗa ginshiƙin yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To sai kuma Najeriya, inda masana harkokin tsaro a ƙasar suka fara bayyana ra'ayinsu kan aikin da rundunar sojin Amurka da ke gudanar da aikinta a nahiyar Afirka kayan ta baiwa Najeriya taimako don bunƙasa yaƙi da matsalar tsaro da ƙasar ke fama da ita. Masanan dai sun ce kayan aikin da aka baiwa Najeriya da za su taimaka wajen tattara bayanan sirri da gano mabayar 'yan bindiga da ke da sansani a cikin dazuka. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da rundunar sojin Amurka da ke gudanar da ayyukanta a nahiyar Afirka ta fitar a shafinta na X, ta ce ta sauke mahimman kayan aikin ga sojojin na Najeriya ne a babban birnin ƙasar Abuja. Sanarwar ta ce tallafin kayan aikin zai taimaka a Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro da take fama da shi, sannan zai ƙara inganta alaƙar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai sanarwar bata yi wani ƙarin bayani ba kan irin nau'in kayan da aka baiwa sojojin na Najeriya ba. To koya masana harkokin tsaro a Najeriya ke kallon wannan tallafi da aka baiwa sojojin Najeriya? Tambaya kenan da newa Janar Sani Usman ko kashe kai da ke sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya.
Wani abu ne da muke maraba da shi da kuma farin ciki. Tuntuni magana da ake faɗi tun ma kafin wannan gwamnatin cewar sojojin Najeriya suna buƙatar haɗin kai da taimako irin haka. Ba wai sojoji ba kawai, jami'an tsaro, kayan aiki ne da kuma haɗin kai da suke buƙata yadda za su yi maganin abun. Baya ga wannan kuma, mahi ala da ɗan gari ka ci gari, da aka yi yaƙin Boko Haram misali, da aka ba da haɗin kai da Civilian JTF, waɗanda suka san gari su suka san waɗannan, kaga an sami nasara ƙwarai. To kaga 'yan Najeriya in aka ba su kayan aiki, ina ganin in aka mai da himma za a yi maganin waɗannan matsaloli.
Kamar to wane tasirin zai yi wajen magance tsaron?
Sosai sosai zai tasiri, kamar yadda ai nake gaya ma cewar ai dama abin da ake buƙata tuntuni, kasan tun kahin sanda a zo ana neman jiragen sama ma da kuɗi sirrin su Super Tucano, to gashi ma an kawo. Saboda ka san abubuwan da suke kawo matsala irin wannan rashin kayan aiki ne, suna wasu lunguna ko sakuna da ba a iya samun su, ba su taruwa yadda kamar misali za a yi maganin su, sai dai a saka musu bam a sama. Amma kaga waɗannan kayan aikin za su bi su, za a yi amfani da su a bi duk saƙon da suke, kuma inda har ya kasance akwai bayanan sirri za a yi maganin su. Wani abu ne ɗan take lokaci.
Kaɗan.
Haka kuma Kukasheka ya yi ƙarin bayani kan irin makaman da Najeriya ke buƙata wajen ganin ta shawo kan matsalar tsaron da take fama da shi.
Ai su kansu kullum duk sanda shugabanni suka je sukan faɗi masu bukatun su, misali kamar su injiniya ko bomb disposal unit, za su hango inda aka ɓoye waɗannan abubuwan, musamman ma kaga injiniya za su gyara masa hanyoyi da sauransu inda da ba hanya ko kuma ramuka ko wasu abubuwa. Akwai irin gadojin nan da ake kira Bailey Bridge misali, waɗanda cikin minti 16 an ɗora ta kuma za a iya ɗaukewa da sauran. Akwai ayyuka kayan aiki da dama, sannan kuma ana magana harsasai, sannan kuma akwai tankuna ma na yaƙi waɗanda ko da an kafa masu waɗannan nakiyoyin ba su abin ga, misali kamar irin su MRAP ɗin, so kayayyakin suna da dama.
A cikin watan Disambar bara ta 2025 ne dai Amurka ta sanar da kai wani hari kan 'yan bindiga masu alaka da ƙungiyar ISIS a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, duk da cewar babu wani cikakken bayani kan yadda ta kai harin. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce hare-haren da ta kai masu ƙarfi ne da kuma haɗari. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan wannan matsala da ta zamar wa Najeriya alaƙaƙai, ministan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa mai ritaya ya buƙaci gwamnonin jihohin ƙasar, musamman waɗanda ke fama da matsalar tsaron, da su hana amfani da manyan babura don taimakawa jami'an tsaro yaƙi da 'yan bindiga da ke amfani da su. Ministan ya ce cikin sababbin dabarun tsaro da suka fito da su, suna yi wa gidajen mai da ke kusa da 'yan bindigar rajista don sanin waɗanda ake siyarwa mai don gano masu taimaka 'yan bindigar. Sai dai a hirarsa da Madina Mai Shanu, ministan tsaron na Najeriya ya fara ne da bayanin kan irin matakan da suke ɗauka da suka sha bamban da waɗanda aka ɗauka a baya wajen shawo kan wannan matsala ta tsaro. Ga yadda tattaunawa su ta kasance.
Eh to, wannan ba abin da za mu zauna muna magana ba ne, don su ma suna saurara, suna so su ji abin da za mu yi. Sai dai mu ga ma 'yan ƙasa cewa ba za mu ƙara ƙwazon aiki, muna tare. Shi shugaban ƙasa kuma ya ƙara taimaka mana da abubuwan da za mu yi aiki da su. Na'urar technology yana da zai taimaka sosai, don da ba za mu iya samu sojoji ko ina ba, amma idan muna da technology za mu iya ganin inda suke daga nesa. Idan aka samu kuma za a iya kira a gaya mana, za mu ɗauki mataki. Wancan 'yan ƙasa kuma da sauran mutane da 'yan Niger da 'yan Chad da 'yan Cameroon da Benin Republic, duk muna haɗa kai, don mun san cewa iyakacin inda muke ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai mu haɗa da su, don yawancin suna fitowa daga waje, daga waɗannan ƙasashen ne su shigo cikin Najeriya.
A baya ka bayyana cewa iyakokin Najeriya marasa tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba waɗannan 'yan ta'addan damar yawo daga ƙasa zuwa ƙasa har suna shigowa cikin Najeriya, kuma har ka ba da shawarar gina katanga.
Haka.
Shin har yanzu kana batun
Har yanzu, har yanzu, har yanzu, don an mun gina zai taimake mu cewa mu hana mutane masu shigo da miyagun abubuwa cikin ƙasa, kuma zai hana su shigowa su zo su yi abin da suke su gudu. Kuma bancin bango akwai, ba ko ina ne za a iya sa bango ba, don akwai inda akwai ruwa ne inda bango ba zai iya, amma akwai kuma na'urar yanzu da ake da su da za a iya sawa kuma da zai iya taimakawa, yana kallo ko ta ina suka fito za a yi. Amma abin da yake da muhimmi, mutane su gane cewa idan suka ga waɗannan irin waɗannan mutane, su samu inda za su kai mu da ƙara. Lokacin da muke da Maiduguri, abin da ya taimake mu sosai kenan. To shine muke roƙon mutane, na ɗaya, a bar hulɗa da su.
A baya jami'an tsaro sun bayyana cewa ɗaya daga cikin abubuwan da matsalolin da suke fuskanta shine yadda wasu al'ummomi suke kaiwa waɗannan 'yan ta'addan bayanai da kuma abinci da man da suke sa a mashin ɗinsu da sauransu. Shin ta yaya za ku magance wannan matsalar?
Eh to, yanzu abubuwan da akwai matakan da muke sawa yanzu, za mu dinga bi mu bincika waɗanda suke kai musu waɗannan kayayyakin. A Maiduguri mun tabbatar cewa mun registering duk gidan mai da akwai kusa da wurare, mu san ko in an kawo musu mai suwa da wake siya masu, don ka duba masu wannan babur da suke ɗauka shi yake kawo musu matsala, shi yake masa suke moving. To yanzu muna roƙon su gwamnatin jihohi duka su hana waɗannan manyan-manyan baburan aiki, a dinga ba su, in ma za ka ba mutane ne tallafi, ku ba su ƙananan babur wanda wannan ba zai taimaka su waɗannan aikin ba. Kuma sauran matakai duk muna sa a ciki. Yanzu muna canza salo ne mu tabbatar cewa mun samu kan wannan abu.
Ka ce za ku canza salo. Wani irin salo za ku sauya?
Yadda na ce, yadda muke magana su ma suna ji. To idan muka magana su ma su ɗauki mataki su gudu.